Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin babi na 31. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Abdulaziz cikin ɓacin rai yana cewa Ismail, "Me yasa ba ku cire ta iyayenku ko na matanku kun saka wa ita wadda ke buƙatar zuciyar ba?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Jajir idanuwansa suka yi tsananin zafi da ciwon zuciyarsa na ƙaruwa. Tsit ɗakin suka yi, babu mai magana sai kukan Dr. Ismail ɗin da ya fara fidda sauti kaɗan. Numfashi Aziz ɗin ya sauke yana rantsa idanuwansa, ya haɗiye wani ɗaci yana controlling ɗin kansa. Cikin sauti mai nutsuwa da samun daidaita kansa da sanyi ya ce masa, "Tursasa su aka yi? I know you did it 'cause you do not have a choice ko? Da saka hannunka aka kashe rai. Kana da na sani saboda ka yi abin da har abada ba zai daina damunka ba. Ka sani akwai rayuka da dama a duniya irin Ummita da ke neman wata irin damar yin rayuwa. Sai dai ba za su iya kashe rai ba. Nema suke saboda Allah ba tare da cutar da kowane irin rai ba. Likitoci sun gano ciwonka ba za ka taɓa warkewa ba sai wani ikon Allah. Wanda ko da ka warke, monster ɗin da suka yi maka wannan abin ba za su taɓa barinka ka rayu ba. Za su neme ka duk inda kake su tabbatar da sun kammala aikinsu a kanka. A yanayinka yanzu kai kanka ka san ba za ka taɓa moruwa ba idan ma ka tashi kenan. Saboda ga yau na gama biyan sisi na neman lafiyarka. Za a mai da kai Najeriya su ƙarasa. Don haka, daga mutu a banza kana da damar gyara kuskurenka ta wani ɓangaren ta hanyar ba wani zuciyarka ya rayu. Ƙodar da take jikinka ma ba za ta tafi a banza ba. Za ka iya sadaukarwa wani mai tsananin buƙatar ta yi rayu. Za ka saka families da dama cikin farin cikin da har su mutu ba za su daina maka addu'a da fatan rahama ba. Saboda sun samu sabuwar rayuwa saboda kai. Kar ka manta yadda suka kashe Ummita, za su iya kashe kowa ma saboda hana sirrin su fita. Hannu ya miƙa wa Saidu wanda ya saurin matsowa ya ɗora masa takardun da suke hannunsa. Yana komawa baya. Takardun Aziz ya buɗe wa Ismail yana nuna masa yana cewa, "Daga ranar da ka bar duniya na yi maka alƙawarin ɗaukar nauyin 'ya'yanka da matarka har su gama karatunsu. Zan ba wa mazan aiki. Matan ma zan ba da dukkanin dukiyar aurensu saboda sadaukarwarka." Kuka ne mai tsananin sauti da ba su yi tsammani ba ya zo wa Dr. Ismail ɗin yana ramtsa idanuwansa. Cikin tsananin raɗaɗin zuciya mai zafin gaske. Miƙewa Aziz ya yana miƙo wa Dr. Nico takardun ya ce masa, a sanar da family ɗinsa ya yi nisa, yana son ganin su da kansa, idan har ya amince. Juyawa ya zai fice, Dr. Ismail ya rinƙa ƙifta idanuwansa cikin tsananin kukan da babu sauti ba motsi. Sai tsananin ƙuncin da yake ƙoƙarin saka zuciyarsa neman bugawa. Da sauri Dr. Nico ya kansa yana cewa matarsa ta kirawo family ɗinsa da Dr. Aryan. Fita ta da sauri. Said kuwa Aziz da ya rumtsa idanuwansa cikin jin ƙuncinsa na raguwa. Kafin ya buɗe idanuwansa ya nufi ƙofa ya fice ba tare da ya juyo ba. Said ya bi bayansa suna barin asibitin gabaki ɗaya. Matar Dr. Ismail kuwa da ƙaninsa ana kiransu da gudu suka ƙaraso jikinsu na rawa. Matar kallo ɗaya ta masa ta fasa kuka tana neman shiɗewa tana ƙanƙame hannuwansa. Ƙanin ma tashi hankalinsa ya idanuwansa suka yi jajir. Likitoci kuwa kansa suke ƙoƙarin rufa amma rikicewa jikin nasa yake sake yi. Takaddun hannun Dr. Nico ya ƙura wa idanuwansa da ke neman juyewa yana motsa hannunsa. Cikin wani irin ƙarfin hali yake son nuna wa matarsa da ƙanin nasa takaddun. Alamar da yaddarsa, sai dai sam ba su lura ba saboda tashin hankali. Fidda su aka yi da sauri saboda ana buƙatar shiga da shi aiki da gaggawa. Takaddun shiga aiki aka ba su suka saka hannu aka wuce da shi da gaggawa suna gani. Matarsa na wani irin kuka. Shi kuwa ƙanin sun koyar da kai yana mai da hawayensa da ke cika idanuwansa. Duk da sun san aikin zuciya za a yi masa, ba su san ba zai fito da rai ba, shikenan ya tafi har abada. Ana gama shigewa da Ismail, Dr. Nico da ba da shi za a yi aikin ba ya kira Aziz ya sanar masa. Tare da godiyar wanda suka samu donor ɗin ma musulmi ne kuma yana da iyalai. Don haka hakan ba ƙaramin farin ciki da sabuwar rayuwa zai kai a familin ba.
Said kuwa take ya fara shirye-shiryen komawar family ɗin Dr. Ismail ɗin. Saboda ya san shi kenan komai ya ƙare. A lokacin da aka isarwa da family ɗinsa Allah ya karɓi ransa, yanke jiki matarsa ta yi a gurin. Ƙaninsa ma tashin hankali ya shiga. Sai dai daman sun riga da sun cire rai daga tashinsa. Don haka matarsa aka fara ƙoƙarin ceton ranta cikin gaggawa har aka samu ta dawo daidai. Zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi, kukan mata neme sa ta rasa. Sai ajiyar zuciya da take saukewa, idanuwanta sun yi jajir. Washe gari a nan Italy aka yi masa komai aka rufe sa. Sai dai a can gida aka fara zaman karɓar gaisuwa cikin jimami na baƙin cikin rashinsa. Kwanansu 5 a hotel ɗin da aka sauya musu. Sai da ya sako su a jirgi ba tare da sun taɓa sanin Limba ko kamanninsa ba. Suna dawowa kuka ya dawo sabo a family ɗin na rashinsa. Wanda yaransa huɗu, maza biyu mata biyu, suke cikin baƙin ciki da ƙunci. A can Italy kuwa su ma a ranar da family ɗin Dr. Ismail suka bar ƙasar. Kwana ɗaya suka ƙara suka tattara suka koma gida. Suna dawowa kawai shirin baro ƙasar su ma suka fara yi. Saboda Said ya kai ƙarshen wani mahaukacin sabon mansion da aka siya. Har an yi payment da komai. Alhaji Sa'ad ne da lauya ɗinsa a cikin siyansa. Luxury ɗin da aka zuba a gidan sai da ya rinƙa ba wa lauya ɗin mamaki. Saboda ya ce duk abin da za a saka ya daidai da yanayin rayuwar Falak da ta taso a cikinta. Don haka ne ma aka zuba dukiya iya dukiya kamar ba neman ta ake ba, tamkar ɗibo ta kawai ake. Security ɗin ƙwarai aka ɗauka aka zuba a gidan, bayan an tantance su tare da masu aiki. Wanda Latif ne a wannan ɓangaren yake wannan aikin. Tuntuni ya rufe shagonsa saboda jin ubangidansa The Great Aziz AY Limba zai dawo Najeriya. Shi ne chief officer na gidan, duka ma'aikatan gidan a ƙarƙashinsa suke. Haka ma ƙannensa guda biyu ya ɗauko su ne direba na gidan. Ɗaya Hajiya Mama, ɗayan kuma wanda ya fi tsananin kiyayewa da taka tsantsan shi ne direban Falak. Kusan wata 3 suka share suna shirye-shiryen komawa kafin ya siya musu tiket da komai. Bayan ya naɗa sababbin president da chairman da darakto na kamfaninsa da suke ƙasar. Shi kuma zai karɓi na Najeriya ɗin. Babban tarkon da ya ɗana wanda shi ne sanadin da komai zai fara. Shi ne siya dukkanin hannuwan jarin business ɗin sauran kamfanin da suke aiki da Zadins ba tare da sun sani ba. Saboda ai ya bincikensa ya tabbatar da suna da fawa mai ƙarfi. To idan zai kai su ƙasa su nemi hanyar kabarinsu da kansu, to sai ya fara raba su da komai ɗaya bayan ɗaya. Duk wani abu da suke so a duniya sai ya raba su da shi a kan idanuwansu. Jannazat ita ce abin da suke so fiye da komai kuma suke komai a kanta. Tsanar da yake mata ba tare da ya san wace ce ita ɗin ba. Ta gama gauraye dukkanin wani ɗigon jini da yake yawo a jijiyoyin jikinsa. Ita ce zai yi wa mummunan illan da suna gani ba tare da sun iya komai ba. Kafin ya karɓe abin da yake nasa daga jikinta ya bar musu gangar jikinta. Ba zai taɓa neman su ba. Da kansu yake son su kawo kansu gare sa da dukkanin yarda da buƙatarsu. Don haka tashin farko hannayen jari ya siya da sunayen Alhaji Sa'ad. Da wasu manyan abokanan business ɗinsa da ya saka suka rinƙa janyewa suna cirewa daga business ɗin Zadins. Wanda cikin ƙanƙanin lokaci arzikinsu ya yi wani irin girgizan da ta saka su tashi cikin mummunan tashin hankali da tsoro. Saboda kawai kamfaninnuwansu ƙasa suka fara yi kamar saukar ruwan jiki. Haka ma kusan manyan ma'aikatansu da suke ji da su suka dinga ajiye aiki bayan sun satar musu manyan kuɗaɗe. Waɗanda suka dinga jijjiga su, kuma sata irin ta tsaftatacciya da babu inda suka bar evidence ko recording na fitar da kuɗaɗen gaskiya. Neman zaucewa suka yi take suka tashi tsaye da neman hanyar tsayar da wannan ibtila'in. Kwatsam Dadi Mahmud da yake can ƙasar zaune, daga fita za shi unguwa aka kira ya samu stroke. BP ɗin Dizar da ya daina tashi tun da Janna ta samu lafiya ne ya tashi. Hankalinsu ya fara tashi. Sai dai sam ba su bari duniya ta san suna yin ƙasa ba.
Saboda gudun raba hankalinsu biyu a yanzu da suke cikin crisis. Dawo da Daddy Mahmud Najeriya suka haɗe mansion ɗin ɗaya ana jinyarsa a gida kawai. Nan aka ɗauki manyan doctors da ke zuwa duba sa kullum. A ranar da aka dawo da Mahmud Najeriya, jirgi ɗaya ne ya sauke su a Najeriya da Limbas Family. Wa'inda motoci ne suka ɗauke su zuwa Limbas Mansion. Mahir da ya fi mintuna 40 yana waya daga tsaye a cikin ofis ɗinsu da yake gidan. Dad na zaune shi kuma yana duba tarin reports na account history na duka kamfaninsu. Yana ganin yadda suka sauka ƙasa lokaci ɗaya tamkar aikin asiri. Cike da mamaki da tsananin ɓacin rai da baƙin ciki ya duba yadda duka partnership ɗinsu suka janye aka bar su. Amar da yake can yana nasa wayoyin da bincike cikin tsananin baƙin ciki da mamaki. Babu wani bayani ko ɗaya da ya samu na wanda ya siya duka hannun jarin da yake kamfaninsu. Da haka ya shigo ofis ɗin fuska babu walwala ya tsaya gaban Dad da ya ɗago idanuwansa jajir ya kalle su ya ce, "Me ka samu? Ka gano waye?" Girgiza kai ya zuciyarsa na ɗaukar zafi ya ce, "No, Dad. Kowaye ba ƙaramin monster ba ne. Sai dai kowaye za mu gano sa, saboda he is playing with the wrong people. Ya taɓa wutar da za ta ƙona sa ko garwashinsa ba za a samu ba." Mahir da ya gama waya cikin damuwa ya kalli Ammar ɗin kafin ya kalli Dad ya ce, "Duk yanda ne sun riga da sun siyan masa kuma ma ba a san sa ba ma. Bare mu san fuskarsa da kanmu ya san da wa yake. Suna a tsaye akan janyewan kwata-kwata duk tsawon kwanakin nan babu alamar ko hanya ɗaya da za mu gane wane ne a bayansu. Haka ma muna cikin tsananin stock market crash. Saboda komai na sauka rapidly da dole mu dakatar da komai for now, mu tsayar da komai. Mu tsayar da marketing da dukkan wani aiki a companies namu. A je break kafin a gano kan matsalar. 'Cause idan aka tafi akan hakan babu ɓata lokaci za mu iya ƙarasa rasa komai. So a tsayar da komai." Ɗagowa Daddy ya kalle sa idanuwansa na jajir saboda dakatar da komai na nufin za su rufe komai sai sun daidaita. Ammar na cikin tsananin kasa yadda da hakan ya kalli Mahir ya ce masa, "No, we cannot do that. Ta yaya kake tunanin za mu dakatar da komai namu?" Katse sa Mahir ya cikin damuwa da cewa, "Dole sai an yi hakan idan har muna son ci gaba da amsa sunanmu da riƙe power ɗinmu. Idan ba haka ba za mu yi zubewar da ba za mu jima ba mu dawo ba. Duk da dai muna da tarin dukiyar da ba za ta taɓa iya talauta mu ba. Amma kar ku manta arzikinmu bai taɓa girgiza ba sai yanzu. Ya girgiza mana dukiya da ƙarfi saboda a cikin kaso 5 mun rasa kaso 3. To idan ba mu tsaya mun sauya taku ba ko? Za mu ƙara zubewar da kaso 1 ba zai riƙe mu a rayuwar da muka saba da ita ba. Haka duniya da sauran business partner namu za su fahimci mun rasa power da muke da ita. Wadda har abada ba za mu bari a san da hakan ba. Da haka komai zai zama iya sirrin cikin family ne. Babu wanda zai san mun girgiza." Dad da yake jin zuciyarsa na tafarfasa buɗe idanuwansa ya kalli Mahir ya ce, "Ka tabbatar da an ci gaba da tsananta bin sirrinsa an nemo mana wanda ya yi bakin komai. Ina son a fasa kansa da bullet. Saboda idan yana duniyar nan zai rinƙa alfahari da ya girgiza Zadins. Haka ma ya taɓa waɗanda ba a taɓawa. Don haka duk tsanani ina so a nemo sa don ya da na sanin wannan abin da ya yi." Gyaɗa kai Mahir ya yi, Ammar ma gyaɗa kan yayi yana tunanin ta yaya za su ajiye komai su yi meto. Zaunawa suka suna yin shiru. Saboda ko Mimi da Janna ba su san me yake faruwa ba, iya mazan abin ya tsaya. Waya Mahir ya fidda tare da sake kiran Salim da ya kusan zarewa. Shi kuma akan sabon business ɗinsu na kamfanin motocin da a yanzu shine babban hub ɗinsu da zai dawo musu da percent ɗin da suka rasa. Gashi ba su gama bayyanarwa da duniya kamfanin ba. Don haka wanda yake wasa da su bai sani ba. Haka ma AY Limba da suka fahimci zafin kansa da kuma sa'ad da yake faɗa yana da ita. Dole da shi za su yi business ɗin. Salim da ya shigo da laptop ɗinsa da takardu a hannunsa ya ajiye ya kalli Dad ɗin. Wanda zuciyarsa ke ciwo, Ammar kuma da idanunsa suka yi jajir. Mahir ne ya buɗe baki cikin rashin mafita bayan wannan ya ce masa, "Dad, Limba ne abin da muke buƙata a business ɗinmu yanzu. Saboda sabon kamfanin nan shine za mu ɗaga ya ba mu abin da muke so.
Muna buƙatar aiki da shi ga baki ɗayan mu a yanzu, ba Salim ba. Daɗin bayanan komai na Aziz AY Limba ya karɓi takardun yana karantawa. Tare da tarin nasarori da asalin dukiyar da yake da ita. Haka ma da connection na manyan mutanen da bai ma taɓa tunanin matashi kamar sa suna hulɗa da shi ba. Wanda a taƙaice abokin manya ne shi. Shi kanshi ya wuce a ce shi ne yake neman wani abu, sai dai a nema kamar su kenan. Hanyoyin ɓullewa ya gano da yawa ta hanyar Aziz ɗin. Da haka ya ajiye takardun yana sauke ajiyar zuciya, ya ɗago ya kalli Mahir ya ce masa, "No, da kaina zan yi business ɗin da shi. Don haka ina buƙatar haɗuwa da shi."
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun magani na har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, Muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.